Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa kashi na 10 wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe domin nishaɗinku. A tsorace Anisa ta farka ta dalilin buga kujerar bayan motar da direba ya dinga yi da nufin ya tada ta. Ta fara waige-waige cikin motar, zuciyarta na bugawa, za ta tambayi direban ina ne suka kawo ta. Baffa ya zagayo bayan motar a fusace yana cewa ƙin fitowa ta yi don ubanta. Da sauri ta fito daga motar, gabanta na faɗuwa, daga ita sai ɗan kwalinta na tana ƙarewa inda suke kallo, ko'ina tsit sai ciyawa da ta kwanta wa iskar da ke ta kaɗa su, ga uban duhu. Carar zakaru da ta dinga ji ne ya sa ta gane asuba ta yi. Cikin tashin hankali ta shiga tambayar kanta ina ne kuma nan Baffa ya kawo ta. Tsawarsa ta tsinta a tsakiyar kanta yana cewa, duk inda na bi ki bi, idan ba haka ba zan wurgar da ke a cikin dajin nan. Macizai na yi wa macizai sadakarki. Kai kuma Sale ka jira ni a nan, ba jimawa zan yi ba. Yana faɗin haka ya bi ta ɗan wani hanya duk ciyawa. Anisa ta bi shi a baya tana hawaye. Da taimakon hasken wayar sa suka dinga ratsa ciyayin, ga hanyar duk caɓi saboda ruwa. Har suka ɓullo wata hanya daban da ƙaramin abin hawa zai iya bi. Tafiya suke kamar zai tashi sama, yana yi yana waiga bayansa ya tabbatar tana biye da shi. Ita kuwa binsa kawai take tana hawayen tsoro. Sun kusa minti 30 suna tafiya har daga ƙarshe ta ga sun shigo wani ɗan ƙaramin gari. Abin da Anisa ta fara cin karo da shi ne bukkokin mutane, abin ya yi mugun ɗaure mata kai. Ko ba a faɗa mata ba ta san ƙauye ne nan. Haka Anisa ta dinga bin sa a baya har daga ƙarshe ta ga sun yi full stop a daidai wani ƙaton bishiya. Duk ɓawon rake a watse a kan bishiyar. Ya juya fuskarsa a ɗaure yana kallon ta ya ce, ki jira ni a nan. Kai ta gyaɗa masa, ta ga ya yi wata ‘yar hanya, ta fashe da kuka abin tausayi. To ita yanzu ya za ta yi? Ita ba wai ta san guri ba ne ba bare ta gudu. Ga ko'ina duhu. Ta fara waige-waige tana nema ma kanta mafita kafin Baffan ya dawo, sai kwa gashi da wani mutum sun dawo. Gabanta ya mugun faɗuwa suka ƙaraso, mutumin ya ce, ku shigo daga ciki mana Alhaji. Ashe za ku tuna da ni Alhaji, gaskiya na ji daɗi sosai. Baffa ya kalli Anisar ya ce, maza ki biyo mu a baya. Haka ta dinga bin sa a baya har suka shigo wani ɗan gida da bukka guda uku. Cikin tsawa Baffa ya ce ta tsaya daga bakin ƙofa, sannan suka ƙarasa cikin gidan da tsohon mutumin. Baffa ya ce, ina mai ɗakin naka Mati? Mutumin da za su zo sa'anni da Baffa ya ce, bari na tado ta Alhaji, tana ciki ai. Da sauri ya shiga, sai gashi sun fito tare, tana matsuka ido ta ce, wanga ai wulaƙanci ne malam, me ya faru? Za ka tado ni cikin sanyin nan. Yana wage baki ya ce, ke Shatu, Alhaji Shehu ne fa a ƙauyen namu yau. Ta buɗe ido da sauri tana kallon Baffa ta ce, la Alhaji Allah, ashe baka manta da mu ba. Sai ta fashe da dariya tana cewa, ikon Allah, sannu da zuwa Alhaji. Amma da asuban nan me kake tafa haka?
Baffa da ke ɗan murmushi yana sosa ƙeya ya ce, "A'a, wannan yarinyar na kawo, ku taimaka min ku riƙe ta. Amma ba amana ba, don 'yar iskar kanta ce. Karuwanci take a birni, wallahi mun rasa yadda za mu yi da ita. 'Yar wata abokina ce ƙud da ƙud. Ga ta nan, na san Shatu ke ce maganinta. Don Allah idan ta samu mijin aure da zai jajiba ma kansa wahala, ku aurar da ita kawai, ko sadaka ce. Na san ba za ta taɓa gane hanyar fita daga ƙauyen nan ba, bare ma ta gane hanyar komawa gida. Kar ku sake ta yi kewaye, ni dai yanzu tamkar na kawo muku baiwa ne. Ɗan talla nan da aikace-aikace duk ta iya, za ta muku. Kuma nan ba da daɗewa ba nake son ku ba da sadakar ta ga duk mai so. Yana kaiwa nan ya ciro 1000 har 20,000 ya miƙa ma Mati da ya zube har ƙasa yana godiya, "An gama Alhaji, insha Allahu. Duk yadda ka ce haka za ta yi." Shatu ta yi wani shegen dariya irin tasu na 'yan ƙauye ta ce, "Ka zo inda za a share maka kukanka Alhajin Allah. Ka manta ma mu su waye, ka kwantar da hankalinka kawai Alhaji, kar ka samu damuwa." Baffa ya dariya sosai ya ce, "Ai na yarda da ku, ni yanzu zan koma, direba na na can bakin hanya yana jira na. Don ma kar ta gane hanyar fita ya sa na ce bari mu shigo, ba za mu shigo da motar ba. Da haka na tunga ratsa da ita cikin daji. Cikin ikon Allah kuwa muka iso nan." Suka yi dariya suka raka shi har bakin ƙofa suna masa Allah ya kiyaye, haɗe da godiya. A lokacin Anisa na bakin ƙofar shigowa gidan tunda Baffa bai ce ta shigo ba. Tana ganin su ta ja gefe, gabanta na faɗuwa. Cikin tsawa Shatu ta ce, "Kin tsaya kina raɓe-raɓe bakin ƙofa kamar wacce bata san duniya ba, shegiya. Da Allah shiga daga ciki ki tsaya." Jikinta na ɓari ta shiga gidan tana kallon Baffa, kar da yi tafiya zai ya bar ta. Nan suka yi ma Baffa da ke ta washe baki. Ganin har Shatu ta fara aikin da ya bata. Ya yi musu sallama cike da farin ciki, ya bi hanyar da zai sada shi da bakin hanya, zuciyarsa fari ƙal. Mati shaiɗanin mutum ne da ya yi ma Baffa aiki a birni da daɗewa, aikinsa kuma baya wuce kashe wancan, binne wancan, kamo wancan. Nemansa da ake yi ruwa a jallo a Abuja ne dalilin da ya sa ya dawo ƙauye da zama da karuwan matarsa da 'ya'yansu biyu, Zano da Zulai. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya fito da ID card daga aljihunsa ya nuna ma Haidar ya ce, "You are under arrest." Da mamaki Haidar ya ce, "For what reason?" Suka ce, "Idan muka je police station za ka je, ko ma menene?" Ya ce, "Okay," sannan ya miƙa makullin motar shi ya bi bayan su suka shiga tasu motar. Wani daga cikinsu kuma ya taho da motar Haidar. Ba ƙaramin abin mamaki da al'ajabi Haidar ya tar a station ba. Wai ana tuhumarsa da sace yarinya ɗazu da safe, ya ma rasa ta cewa sai ido da ya zuba ma 'yan sandan. Suka miƙa masa hoton Anisa da kuma hoton shi da Anisar, ya tsira ma hoton ido da mamaki. Cikin motarsa aka ɗauke su hoton, ya girgiza kai ya ce, "Ni ban san me zan ce muku ba, amma ni na yi muku kama da kidnapper ne?" Yana faɗin haka ya ciro ID card ɗinsa ya nuna musu. Inspector ɗin da ke gaban shi ya karɓa yana kallon ID ɗin, sannan ya taɓa baki ya ce, "To barista, me haɗin ka da wannan yarinyar, kuma ina za ku a wannan hoton cikin motar?" Ga shi da alama ma cikin tashin hankali take a lokacin, tunda kuka take. Zai yi magana Abdul ya shigo station ɗin a hargitse kamar mahaukaci, kan Haidar ya cakumo shi ya ce, "Wallahi ka fito da Anisa, idan ba haka ba sai na kashe ka." 'Yan sanda suka rirriƙe Abdul ɗin cikin fushi, inspector yake cewa, "Wannan kuma waye zai shigo mana kamar mahaukaci, hala bai san inda yake ba ne." Da sauri wani sajan ya sara masa ya ce, "Ɗan wajen Honorable Shehu ne sir." Inspector ya miƙe tsaye ya ce, "Okay, kar ka damu yallaɓai, muna nan muna bincika, ka kwantar da hankalinka."
Ka je gida, zuwa anjima ka dawo. Abdul ya yi ma Haidar da ke kallon su da mamaki wani mugun kallo, sannan ya fice daga station ɗin yana huci. Duk yadda aka yi da Haidar dai a kan cewa shi ya sace Anisa, sai dai ya girgiza musu kai. Ya yi murmushi ya ce, "Ba ni na sace ta ba, ku dai binciken da kyau." Hakan ya hargitsa 'yan sandan da ke ciki. Chief Inspector ɗin ya ce a wuce da shi cell kawai. Suka karɓe duk wayoyinsa da agogon hannunsa, ya ce, "Amma ku yi min alfarma da na kira mom ɗita." Wani sajan ya masa mugun kallo ya ce, "An ƙi maka." Haidar ya yi masa wani mugun kallo ya ce, "Ka san ko ni wane ne?" Inspector ya sa aka ɗauko wayar station ɗin aka bashi, aka kira mom ɗin tashi. Ba ƙaramin ruɗewa ta yi ba, ta bi bayan Aliyu, ya ce mata yana station, sannan ya ba ta address ɗin. Ta ce, "Aliyu, station kuma? Me kake yi a can? Me ya faru?" Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki mom, sai kin zo." Yana kaiwa nan ne suka amshe wayar, sannan suka wuce cell da shi. Baffa ne ya shigo station ɗin yana zazzare idanu ya ce, "Ya faɗi gaskiya inda ya kai min ‘yata?" Wani sajan ya ce, "A'a, bai faɗi komai ba har yanzu, sai ma mahaukata da ya mayar da mu." Cikin tsawa Baffa ya ce, "Ina DPO yake? Uban me zai hana ku ku lallasa shi? Tsayawa kuka yi kallonsa kawai?" Wani sajan ya taho da sauri ya ce, "Honorable sir, DPO ya ce ka shiga ofis ɗin shi." A fusace Baffa ya hanyar ofis ɗin DPO yana cewa, "Ba wannan maganar, wannan maganar banza ce. Kun san halin da muke ciki na rashin 'yar yarinyar nan kuwa? Za ku dinga bin sa cikin ruwan sanyi. Shi ne fa ƙarshen wanda ya je wajen ta jiya. Mahaifiyarta ta ce min kafin ta ɓata ba ku yi amfani da statement ɗin da na baku ba ne?" Yana shiga ofis ɗin DPO ya miƙe yana masa sannu da zuwa. Baffa ya zauna yana kallon shi ya ce, "Kai, ya aka yi ne Sule? Ca nake zan zo na tara ana jibgar shege." DPO ya girgiza kai ya ce, "Ka ga fa har yanzu honorable, babu ƙwaƙƙwaran abin da za mu fake da shi a kan cewa shi ya ɗauke wannan yarinya. Sannan ban da wannan babban barista ne. To ina kake ga za mu fara yanzu?" Baffa ya tsaki ya ce, "Ka ji ka Sule, sai ka ce ba tsohon ɗan duniya ba. Kuɗina ne fa kake magana a nan, kuma ba ga hotuna nan na kawo ba, ko wannan bai isa a fake ya sa ku fake da shi ba?" Sule ya ce, "To shi kenan, amma fa sai ka ƙara kuɗi honorable. Da alama ina ga za mu yi nasarar jefa shi a cikin prison idan mun shiga kotu. Tunda yanzu kam bai da mafita, ga hotunan su na da yawa a tare da mu. Kawai dai a tabbatar har a gama shari'an nan yarinyar nan ba za ta bayyana ba." Baffa ya dariya ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, ni ina da yaƙinin ba za ta taɓa fitowa daga inda na kai ta ba, sai dai in fito da ita aka yi. Ai matata ta yi maganin wannan, ɗazun nan ma ita ta dawo." DPO ya yi dariya sosai ya ce, "To sai na ji alert." Honorable Baffa ma ya miƙe yana dariya ya ce, "Wannan ai ba matsala ba ce. Ku dai ku yi aikinku da kyau." Yana fita daga ofis ɗin ya yi hanyar cell ɗin da Haidar yake, yana nuna shi da ɗan yatsa. Kamar zai yi kuka ya ce, "Mugu munafuki, ai sai ka fito min da ‘yata." Haidar ya miƙe da tsaye da sauri ya cakumo shi ta ƙarfen cell ɗin ya makure masa wuya da ƙarfi. Baffa ya dinga tsala ihu, da ƙyar 'yan sandan nan suka ƙwace shi. A tsorace Baffa ya ce, "Kun ga ya kashe min ‘ya, ni ma yana neman kashe ni ko? Ku tabbatar kun hukunta min shi wallahi." Baffa ya fice daga station ɗin kamar munafuki. Yana fita Hajiya ta shigo a rikice tana cewa, "Ina DPO?" 'Yan sanda suka ce ba za su ta samu damar ganin shi ba. A ruɗe ta buƙaci sanin abin da ɗan nata ya yi, tana jin haka kuwa ta zaro idanu da mamaki. Tana kallon hoton da aka bata, wai cewa ɗanta ne ya sace shi, ya sace ta. Duk yanda Hajiya ta so ganin DPO hakan bai yiwu ba, don 'yan sanda ca suka yi ba za ta samu ganin shi ba. Ta ce to tana son magana da ɗan nata, nan ma suka ce sai dai ta dawo zuwa anjima.
Nan da nan tashin hankalin da ke fuskarta ya ɓace. Ranta ya mugun ɓaci amma bata ce musu komai ba. Ta tsira ma hoton Anisa da ke hannunta ido tana huci. Yanzu duk hankalinta na ga son sanin 'yar gidan uban wace ce Anisa, me haɗinta da Aliyunta har da za a ɗaure mata ɗa a kanta. Ta yi murmushin mugunta ta ce, muddin na tabbatar ke wace ce, kwananki ya ƙare yarinya. Ta fice daga station ɗin kamar za ta tashi sama, a zuciyarta ta ce, yanzu gun su Barau da Lado za ni. Allah ya kai mu anjima, amma yarinya kin jawo wa kanki don sai na sa an kashe min ke, an kashe banza, sannan duk wani naki sai ya baƙunci lahira. Kai hatta matar da ta kawo min ke ma sai na sa an nemo min ita yau, wato Ammi. Duk sai na ga bayan ku ni Fatima. A ɓangaren Ammi kuwa Baffa bai sauka a gidansa ba, yana isa Abuja wajejen ƙarfe 6 gidansa Anisa ya yi. Dama Ammi na zaune kan dadduma, ya shigo gidan ya tura mata ƙofa yana cewa, au baki ma fara shirin tafiya ba ko? To maza ki tashi, kina gani ga ni nan ina jiran ki. Ni da kaina zan kai ki tasha don na tabbatar Gombe kika yi ba wani gun ba. Ta ɗago tana kallonsa ta ce, ina ka kai min ‘yata Baffa? Ya ce eh, tana gidana kuma can za ta ci gaba da zama har lokacin da na sama mata miji daidai ita na aura mata, don ba za ki ci gaba da riƙe min ‘yar ƙanina ba ana cewa ‘yar mace ce. Babu abin da Anisa za ta rasa a gidana, har makaranta ma zuwa za ta yi. Amma ta ce za ta kawo min rainin hankali, ni da matata sai mun ci ubanta a gidan. Ammi ta ce to ni ba zan je Gombe ba, ka bar ni kawai na yi zamana a nan. Nan da nan ya haɗe rai ya ce kin ga fa, kar ki ɓata min lokaci, ina da gurin zuwa. Ki tashi ki ɗauki jakarki na kai ki tasha, ki je ƙauyenku na ce. Ammi ta ce ka je kawai, ai ba tashin duniya ba ne abin, zuwa anjima zan shirya na tafi. Cikin tsawa Baffa ya ce to baki isa ba wallahi. Yanzun nan ƙafata ƙafarki zan kai ki tasha. Anisa ce durƙushe tana tankaɗe garin masarar da Shatu ta haɗa mata. Duk ta galabaita da aiki. Garin kamar na wasan yara don kana kallon datti da duwatsu ma suna kallon ka a ciki. Abin ma mamaki ya bata, yanzu wannan mutum ne zai ci. Tankaɗe garin take amma hankalinta ya yi gida gun Amminta. Ba a ma maganar Yaya Haidar. Ko ya za ta ji ba ta nan. Tunanin hakan ya sa ƙwalla ya cika idonta. Amma ta yi saurin gogewa don Shatu na tsakar gidan a zaune tana fama da wasu baƙaƙen rake. Anisa ta ɗan saci kallonta ta ɗauke kai da sauri, ita kam tsoro matar take bata. Ga wani shegen kayan da ke jikinta sai ka rantse ka ce ya yi shekara ba a wanke ba, mutum sai ka ce dodanniya. Zulai ‘yarta ta fari ce ta fara shigowa gidan da ƙawayenta huɗu, duk suka yo kan Anisa da sauri suka tsaya. Zulai ta ce, kun ganta? Anisa ta ƙi ɗago kanta, ita kam ta banu tun safe ake zuwa ganinta. Tun da 'ya'yan Shatu suka ɗaura idonsu a kanta da safe suka dinga jajibo ƙawayensu, wai su zo su ga Balarabiya. Wannan set ɗin na fita wasu set ɗin za su shigo. Ɗaya daga ƙawayen mai suna Jummalo ta ce kai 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 Zulai, ina kuka samo ta? Ki ce ta ɗan ɗaga kanta mu ganta da kyau don Allah. Shatu ta ce kai wannan ai jaraba ce, sai ku shafa mata dauɗar jikinku ne. Ku ɗan koma daga baya mana, wannan masifar har ina. Ai kuwa da sauri duk suka koma baya, Shatu na ci gaba da shan rakenta ta ce, nan gaba ma duk wanda zai shigo ganinta sai ya ajiye ₦5. Anisa dai ba ta ɗago ba tana ta aikin gabanta. Ganin sun ƙi tafiya ne ya sa Shatu ta ce ke Lu'u-lu'u, tashi ki shiga ciki. Wani sabon da ta tsiri kiranta da kenan tun da wani mai shayi ya aiko mata da shayi da biredi da ƙwai ganin Anisa ɗazu. Anisa ta juya tana kallonta ta ce ni? Shatu ta ce eh, Ta miƙe a hankali ta shiga bukkar su Zulan. Suna fita yanzu za ta kwaɗa mata kira ta ce, "Shegiya, fito." Anisa ta zauna a bakin bukkar ta yi jigum, ta lura Shatu so take su yi kuɗi da ita. Don hatta ƙawayenta sai da ta ba su labarinta tun bayan da ta dawo daga rafi. Wani mutum ya biyo ta ya shigo har cikin gidan yake tambayar Shatu wace ce wannan kuma. Da Shatu ta tashi sai ta tsula masa shegen ƙarya wai 'yar aminiyarta ce da ke birni. Ta dawo wajenta da zama. ₦100 mutumin ya haɗa Shatu da ita kafin ya fita daga gidan yana washe bakinsa da ruɓaɓɓun haƙoransa suka kewaye shi. Ya ce, "To sai na zo da daddare." Shatu na ganin haka ta ce, "Ke ya sunanki?" Anisa ta kau da kai cike da takaici ta ce, "Anisa." Shatu ta taɓa baki ta ce, "Oho dai, an jima da yamma ke za ki je min talla a dandali. Maza ki shirya ki ci kwalliya irin taku ta karuwai. Su Zulai za su raka ki." Anisa ba ta ce komai ba sai kallonta da take yi abin tausayi. Shatu ta ce, "Ga ɗumamen tuwon da zan ci, ki ɗauka ki ci. Ni na nemi wani abu na ci." Anisa ta je ta ajiye ruwan hannunta a sanyaye tana ƙarewa ƙazantaccen gidan kallo. Dama shi malam tun asuba ba ta sake ganin shi ba. Shatu ce ta kwaɗa mata kira tana cikin tunaninta ta fito da sauri ta tarar duk ƙawayen Zulai sun wuce. Anisa ta zuba wa farantin gyaɗar da Shatu ta tura mata gaba wai ta ɗauka su wuce dandali ta sayar. A hankali ta ce, "Mama, ki bari na fara sallah, kin ga magariba ya kusa." Shatu ta daka mata tsawa a fusace ta ce, "Ba za ki yi ɗin ba. Mu ɗin an ce miki kafirai ne? Da Allah wuce ki yi kwalliya ki ɗau min faranti ki ɓace min. Su Zulai su raka ki dandalin." Anisa ta miƙe hawaye cike a idonta ta jawo jakar kayanta ta ɗan shafa foda sannan ta koma gaban farantin gyaɗar za ta ɗauka. Shatu ta ce, "Me haka kika yi? Kwalliyar kenan don uwarki?" Anisa ta girgiza kai ta ce, "Ni ban zo da kayan kwalliya ba." Shatu ta miƙe da sauri ta jawo kwandon tarkacen kayan kwalliyan 'ya'yanta ta tura ma Anisa gaba. Anisa ta tsira ma kwandon idanu don babu komai sai gantalin ido kawai. Zano ta shigo ɗakin ta ce, "Me haka Shatu za ki ba ta kayan kwalliyanmu? Wannan ai wulaƙanci ne, duk kin bi kin zama kamar wata shashasha a kan wannan mayyar yarinya." Shatu ta ce, "To tashi kawai ki ɗauki gyaɗar. Ga wani can cikin botiki." Anisa ba ta yi musu ba ta miƙe ta ɗauki hijab za ta sa, Shatu ta hana ta a fusace. Hakan ya sa ta ɗauki farantin ta ɗaura a ka sannan ta ɗauki botikin a hannunta. Zulai ta shigo ɗakin daga bukkar su kamar wata aljana, fuskar nan tata ta yi baƙi ko'ina wai ta yi kwalliya zuwa dandali. Shatu ta ce, "Yauwa Zulai 'yar albarka, maza raka ta lokaci na wucewa. Na tabbatar yau gyaɗata ba za ta yi kwantai ba." Anisa ta bi Zulai suka fita daga gidan jikinta a sanyaye. Wai yau ita ce za ta talla. Zulai ta dinga sintiri da ita a ƙauye. Shiga waccan bukkar, fita shiga waccan. Duk sai da ta bibbi gidajen ƙawayenta su guda biyar suka fiffito su ma da shirin zuwa dandali. Suna isa dandali 'yan mata da samarin wajen suka mayar da kallonsu ga Anisa. Ita dai ta nemi waje ta zauna, farantin gyaɗar ta sa a gabanta, botikin kuma na gefenta. Zulai ta dinga bin 'yan matan wajen tana cewa, "Ku zo ku ga 'yar uwata da ta zo daga birni jiya." Ai kuwa haka suka dinga taruwa mazan ba mazan ba matan. Suka yi ca a kan Anisa da ta rabka tagumi tana kallon su. Ita kam ta ga rayuwa. Mazan wajen suke dinga siyan gyaɗar da ba su yi niyya ba. Ita dai da ka miƙa mata kuɗi za ta ɗauki gyaɗa ta baka. Ba mm ba mm. Don duk yanda suka so ta yi magana ƙin yi ta yi. Ita wani mugun haushi ne haushi ma suke bata, ga su duk gantalallu da ƙazaman kayan jikinsu. Zulai dai baki ya ƙi rufuwa, an kasa zaune an kasa tsaye. Tsaf Anisa ta sayar da gyaɗan ya rage bai fi ƙulli 5 ba, zuwa yanzu kam suna ta wasanninsu na dandali Anisa na kallon su.
Mata na ta tiƙar rawa suna tsalle-tsalle, ita abin ma mugun dariya ya bata. Ji ta ana cewa ga ta nan. Ta jiyo da sauri tana kallon masu maganar, wasu ruɓaɓɓun samari guda biyu ne. Ta kau da kai da sauri tana girgiza kai cike da takaici. Ta ji mutum ya zauna gefenta, ta ɗago da sauri tana kallon shi ta ce, ya ce, "Gyaɗa zan siya." Ta buɗe robar ta ciro ɗaya ta miƙa masa, ya amshe ya buɗe ya fara ci. Ganin bai mata maganar kuɗi ba ne ya sa ta ci gaba da kallon masu wasa a dandalin. Ya sake cewa ta ƙaro, ta ɗauko ta miƙa masa. Haka ya dinga cewa har gyaɗa ya ƙare, ita dai ba ta san yadda yake cinyewa ba. Da gudu-gudu haka, a zuciyarta ta ce, "Sai ka ce jaki." Yana gama cinyewa ledar hannunsa ya miƙe yana karkaɗa wandonsa zai wuce, ta miƙe da sauri ta sha gabansa ta ce, "Malam, baka bani kuɗi ba." Ta ga ya fashe da dariya, dama samarin wajen gaba ɗaya da 'yan matan wasu har da faɗuwa da shewa, ta ringa kallon su da mamaki ba duk baki buɗe. Ta ga ya miƙa wani ƙato da ta ji ya kira da Garba mai mashin hannu, wai duk ƙauyen babu mai mashin irin nashi. Garban ya cije leɓe ya ciro 200 ya miƙa wa mutumin. Ta yi tsaki ta ce, "Malam, magana nake maka, ka bani kuɗin gyaɗata. Ko kana tunanin sadaka muka baka?" Ya yi dariya sosai ya ƙaraso gabanta ya miƙa mata 200n ya ce, "Ba ni canji na 'yan mata." Ta fizge kuɗin ta ƙirgo canjinsa ta miƙa masa ta koma ta zauna. Wai ashe kuɗi aka sawa duk wanda ya sa ta ta yi magana a dandalin. Ganin gyaɗarta ya ƙare ya sa ta ce ma Zulai su wuce, Zulai ta ce ina, sai ƙarfe 11. Hakan ya sa Anisa ta kama hanyar gida ita ɗaya ganin za ta gane gidan. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Anisa, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.